Tare da sashin shirye-shirye na Drumbeat News a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Sannu da arzikin sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Tsarabar Mawallafa. Shirin da ke kawo muku daɗaɗɗen labarai daga littattafan da manyan marubuta suka wallafa da nufin nishaɗantar da ku, ilmantar da ku, gami da faɗakar da ku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna a cikin littafin nan ne na Maryamu, littafi na biyu, wanda Bilkisu Salisu Ahmad Funtuwa ta wallafa. A shirinmu da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda Maryamu da mijinta Tahir suka kai ziyara a ƙasashen Larabawa, inda Maryamu take cewa mun ziyarci kamar ƙasa uku, Libya, Dubai da Saudi Arabia. A gaskiya mutuwar Garba ba komai ta saukar mana ba sai ƙara kusanta ga Allah. Yanzu kuma za mu ci gaba, inda muke sa ran kammala littafin a wannan karo. Bayan shekara 2, al'amuranmu da mama na nan yadda suke, illa in ce a daidai wannan lokaci reshe ya juye da mujiya. To Hauwa kam na ci gaba da aurenta a garin Kurgi, tsakaninta da mama sai bala'i, domin ba ta son auren malami, yayin da aure ya haifarwa da Hauwa'u alheri iri-iri. Na farko ga zaman lafiya, ga haihuwa, sannan ta samu mutuntawa ga zuri'arsu. Bayan rasuwar mahaifinsu Tahir, Mufida ta koma gidan Yaya Bello ta samu ci gaba da makaranta, kama irin hanyoyin da na bi. To a wannan shekarar ta gama, ta dawo Katsina 'yar shekara 22. Akwai ƙanin aminiyar mama mai suna Babangida, wanda ya jima yana ɗawainiya da mama da yarjejeniyar za ta bashi Mufida. Kwatsam abokin Jamil mai suna Kabir ya ƙyalle ido bisa Mufida, yana aiki a ƙaramar hukumar Musawa. Duk da Jamil ɗan shiririta ne, to shi kam Kabir ya tsaya ya yi iliminsa mai zurfi, don haka ganin yana son Mufida, Jamil ya yi tsaye wajen kuranta shi ga Mufida, ita kuma duk abin da take so wajen namiji ta ƙyalle ido ta gani a wajen Kabir, don haka nan take ta baiwa Kabir goyon baya. Hankalin mama ya yi matuƙar muzanta, ta zaunar da Mufida ta ce, "Ke Mufida, kina da hankali kuwa? Me za ki tsinta da ma'aikacin ƙaramar hukuma? Bayanin banza, wai ma ƙaramar hukuma, ina ma laifin ma'aikacin gwamnatin tarayya? Haba Mufida, me kamar baban gida wanda ya mallaki kamfani na kan shi me kike so? Kada ki zama mai ƙashin tsiya mana kamar Hauwa, ko dan feleƙen da Maryam ke muku aikin auri baban gida ke ma ki fito kamar yadda take fitowa." Mufida ta zumbura fuska ta ce, "Mama, ina jin daɗin auren miji mai yawan mata. Haka nan an ce fa baban gida mata uku ya taɓa aura kuma duk sun haihu da shi. Ni dai don Allah ki bar ni in auri wanda raina ya amince mawa ba don son abin duniya ba." Mama ta sake gyara zama ta ce, "Haba Mufida, har ya kai ni fa inda za a aje ki na ga gidan, ke kaɗai za a aje ba zai haɗa ki da sauran matan ba." "Ban fa yarda ba mama, kar a ƙara yi mana zancen baban gida." Mama ta ce, "To na ji na amince, amma ki san da sani, Kabir bai sake zuwa gidan nan da sunan zance, maganar auren ku babu ita." Sanin halin Jamil ɗan wiwi yakan zo ya yi wa mama tsiya tas akan auren Kabir da Mufida. Jama'ar su baban gida suka kawo kayan lefe akwati shida cif, dukiya ta ƙaryar tsiya an haɗa a ciki. Jamil da Mufida ya tabbatar musu idan har ba su ɗauki kayansu ba za su yi asarar dukiyar, sannan su yi rashin mata. Mama ta lallashi jama'ar su baban gida a hankali akan su yi haƙuri, Jamil bai da hankali ne. Rigima fa ta caɓe a cikin satin nan. Mufida ta amincewa Kabir ya kawo mashi lehen ta gidan Yaya Bello. Yaya Bello ya sa iyalansa suka amshi kaya ya ba su tabbacin zai yi magana da Mufida idan ta amince. To insha Allah ba za a yi sati 4 ba Mufida na gidan Kabir. Wai wai wai. Wannan shine ɗan ƙanin bala'in Maryam. Gaba ɗaya mama ta ture, tsiya babu sassautawa. Muna iya cewa addinin ta ma a lokacin ba daidai take yin sa ba dan ɗacin rai, domin kwata-kwata bata san abin da take karantawa ba a wajen sallarta. Ganin ɓacin ran mama, ita kuma Mufida ta ga ba ta iya auren wanda mama ke so, don haka sai ta shirya ta bar gidan gaba ɗaya. Ta isa Kurfi wajen Hauwa, a nan ma shawarar Hauwa ɗaya ce, wato babu mai iya tarar mama a gaya mata gaskiya sai Tahir. Don haka ki je gidansa kawai. Daga Kurfi ta zarce Kaduna. Na yi shiru ina sauraron Mufida na ce, "Allah ya shirya, sai ki jira zuwan Tahir domin yana Abuja wajen samina." Wan shekara Mufida na wanka sai ga mama cikin mummunan yanayi. Baban gida ne ya kawo ta. Wannan shine zuwan mama na farko gidan mutum sanda na auri Tahir. Na gaira ita ta amsa muryar ta har rawa take yi ta ce, "Kin ga inda shegiyar yarinyar nan ta tozarta ni kuwa?
Don Allah don Annabi kada ku bi bayan take da mijinki. Wallahi duk duniya ba ni da aminiya kamar Hajiya Asabe yayar baban gida. Idan ba a yi auren nan ba na shiga uku a garin Katsina. Na ce ku yi haƙuri mama, idan mijinta ne babu abin yi sai ta aure shi. Mufida ta fito ta zo falo ta cimma mama fuska a yamutse ta ce, wallahi mama in dai dan aure na da baban gida ne to kun ɓata da Hajiya Asabe har abada, dan ni ba na son aurensa. Mama ta miƙe ta rarumi Mufida ta shaƙe mata wuya, nan da nan idanunta suka fito. Na yi ƙara Ladi mai aiki ta fito da sauri daga sashen kicin ta ɓamɓara hannun mama. Na ja hannun Mufida na je na dangana ta da direban mu na ce ya kai mani ita gidan Abba. Na shirya wa mama ɗakin baƙi duk abin da ya dace na kammala na kai mata. Ko da Tahir ya yi mani waya a wannan daren ban sanar da shi zuwan mama ba. Wan shekare da la'asar sakaliya Tahir ya dawo daga falo ya warware mana hannayensa cikin sakin fuska ya ce, zo nan my sweetie. Na isa gare shi na ɗan shafa hannunsa na ja da baya na ce, babu sakewa Tahir, mun yi baƙi daga Katsina. Ya tsuke fuska ya ce, suwa kenan? Na ce mama da kanta. Ya ce to babu lafiya, me kuma ya faru yanzu? Maganar nan na da tsayi, zo kaɗan kintsa. Ya shiga ya kintso yayin da na shiga ɗakin da mama take tana kwance idanunta sun kaɗa sun yi jajir kamar na tsohuwar kuturwa. Na yi sallama ta amsa na ce, mama yanzu Tahir ya dawo. Ta yi zumbur ta miƙe zaune ta ce, ina fatan kin fara sanar da shi iskancin da Mufida ke mani, domin ko jiya ta yi mana a gabanki da 'yan aikinku. Na ce a'a mama, a yi shigowarsa kenan, na dai sanar da shi zuwanki. Muna cikin haka Tahir ya shigo, na miƙe zan tashi mama ta ce, ina za ki? Ai ke ce idanunsa a yadda muka yi da Mufida jiya. Ta warware wa Tahir rigima tsaf, muna sauraron ta. Tahir ya yi jinkirin magana daga bisani ya ce, abin da nake so mama, ki ƙyale Mufida ta auri mijin da take so. Me yasa ne har kullum auren 'ya'yanki sai kin ɓata rai bayan kin san yanzu kina wani halin rashin lafiya na hauhawar jini? Duk kuma irin wannan ɓacin ran ya haddasa maki ciwon. Na gyara zama na ce, ban tare numfashinka ba, amma a nan ya dace ka yi bincike. Bai kamata a ce duk mijin da Mufida ta kawo za a yi aurenta ba. A tuna matsayinta na auren farko ba kamar Hauwa ba, wacce bazawara da shari'ar musulunci ta ba ta iko ta zaɓi mijinta. Hakanan Jamil fa kan shi ba lafiya yake ba. Ina amfanin abin da Mufida da Jamil suka yi wa mutanen su baban gida a lokacin da ya kawo lehe? Ba ya mutunci ba. Sun wulaƙanta martabar gidan ma idon duniya, domin ƙiyayya ba hauka ba ce. Bai dace ku bi son ran Mufida ba. Dole ne a yi bincike, haka nan a ladabtar da Mufida dangane da zaƙalƙalewar mama da take yi ko don tarbiyyar gidan aurenta. Dole ta zama mai kwantar da kai ga mahaifiyarta. Ɗakin kowa ya tsit, maganar ta ta kai musu naushi a ƙahon zuci. Za a fara gaya wa Mufida gaskiya, amma a Katsina zuga ta ake yi tana mana wulaƙancin son ranta. A cewar mama, Tahir ya ce, ba komi mama, ki kwantar da hankalinki. Zan iyakar ƙoƙari in ga na fahimtar da Mufida, haka nan zan ga Kabir, zan ga kuma baban gida. Muka sa direba ya ɗauko Mufida, ta inda Tahir ke shiga ba ta nan yake fita ba, ya takura ta a dole ta roƙi gafarar mama. Sun kasance zaune a ɗaki ɗaya da mama, a kullum mama na lallashin Mufida da tafi son ra'ayinta, amma Mufida bata ce da ita kanzil ba, a bisa dukkan alamu bata amince ba. Bayan kwana 7 mama ta shirya ta koma Katsina ranta a kwance, domin tana ganin mun kwantar da rigimar su, saboda haka ta bar mu da Mufida don kila za mu iya shawo kanta. Wanda Tahir ya fara yi ma aike har gida yana son ganin sa a Kaduna shine baban gida. Sun daɗe yana masa tambayoyi a cikin hikima. To Tahir ma zuciyarsa bata kwanta da baban gida ba. Sai ya ce mani zai aika Kabir ya zo, idan shi ma duk shirme ne to ya zama dole Mufida ta yi zaman jiran wani mijin. Ita kanta Mufida ta yi na'am da wannan shawarar. Kabir ya zo, nutsuwarsa da yadda yake amsa tambayoyin Tahir, tabbas mun amince da shi 100% domin ya fi Mufidar ma kyawawan ɗabi'u. Tahir ya shirya ya je Katsina, ya lallashi mama akan ta yi haƙuri ta ƙyale Kabir da Mufida su yi aure. Amma mama ta bursuna wa idan ta toka ta ce auren baban gida ta sani. Ya sanar da ita komi baban gida ya kashe akan Mufida a lissafa masa zai biya. To a nan shirya komi a cikin ɓacin ran mama, ya Bello ya ɗaura aure a Kano, an yi hidindimomin biki a Kaduna. Gidanmu ne da na gabatar da komi na fannin uwa da uba. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a ce a daɗe ba a je ba. A yau ni Maryamu an wayi gari na zama uwar 'ya'yan mama. In banda Jamil babu mai shawara da mama sai abin da nazartar, ni ce uwarsu, Tahir kuwa ubansu. Duk abin da uwa kan yi ma 'ya'yanta ta fannin bayar shawara ko taimako idan matsala ta taso, ni ce farkon wadda su Hauwa'u ke nema.
Hakanan duk abin da suke so wanda bai gagare ni ba nakan yi musu. Mun zama bakinmu ɗaya, shawararmu ɗaya, yayin da 'ya'yanmu na ƙara tashi da shaƙuwa da zumunci a tsakaninsu. Ƙwarai, yau ni da baba zai dawo duniya zai yi murna da yadda muka shirya kanmu. Mama ta koma sai ido, babu wanda za ta takura mawa. Gaskiya da haƙuri sun yi halinsu. Ahmad da Sha'aban sun kammala karatunsu na sakandare. Mun je ƙasar Saudi da su da su Hassana, inda muke son su fara karatunsu a can. Ahmad da ya ce fannin injiniya yake son ya karanta, yayin da Sha'aban ya ce yana son ya karanci likitan sanin allurar al'umma. Muna zaune a harabar wani ƙasaitaccen hotel da yamma muna hutawa, yayin da su Ahmad da su Hassan ke wasan ƙwallon kwando a gefenmu. Tahir ya aje wani littafi mai daddaɗan tarihin ƙasar Madina da ke hannunsa, ya dube ni ya ce, "Maryam, kin san wani abu kuwa?" Na ce, "Kamar me kuma?" Mutanen da suna da gaskiya da suka ce da son haɗa auren dole. Na ce, "Me yasa ka yi wannan tunanin?" Ya ce, danƙon soyayya da amintaka kan haddasa wa ɗan adam son ya ji iyawa baya haɗa jininsu da na amintaccen masoyinsa ba. A gaskiya yadda nake ji a zuciyata tun bayan rasuwar Garba shine dole in ƙulla aure tsakanin Sha'aban da Hassana ko Husaina, ko da kuwa ba su son juna, sai na ga an yi wannan auren matsawar ina da rai. Na yi ajiyar zuciya na ce, to na ji na su Hassana mai sauƙi ne, domin ƙiyayya ɗiya mace ta ɗan ƙanƙanin lokaci ce, amma shi fa Sha'aban idan baya son auren su. Tahir ya ce, wannan fa a nan na ce yayi kaɗan, komin tsiyarsu sai an yi wannan auren matsawar ina numfashi a duniya. Na yi jigum ina jimamin ƙaunar da ke tsakanin Garba da Tahir, tamkar a jikinsu Allah ya halicce ta. Na yi alkawari a cikin zuciyata, daga wannan rana zan fara addu'a har sai na ga alkawarin da Tahir ya ɗauka ya cika akan Sha'aban da Husaina ko Hassana, domin an ce aure saƙon Allah ne. Mai sauraro, a nan kuma ne muka kawo ƙarshen littafin Maryamu wanda Bilkisu Salisu Ahmad Funtuwa ta wallafa. Sai kuma mu haɗa shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon littafin wanda mun tabbata zai nishaɗantar da ku. A madadin mai kamfanin Drumbeat News muryar Birtaniya wacce ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, sai ni Sani Hamza Funtuwa na gabatar nake cewa mu kasance a shiri na gaba idan Allah ya kai mu.